Zai iya yin daidai kuma zai iya kuskure, kuma zai iya faɗa kuma za a iya faɗa masa, zai iya yin raddi kuma za a iya masa raddi. Imamu Malik ya ce ma minna illa raddun wa mardudun alaihi, babu wani daga cikin mu face zai iya yin raddi, shi ma za a iya masa. Sai ce illa sahiba hadhal qabri, sai mai wannan kabari, yana nufin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. A wata ruwayar ya ce min kullin yu'khadhu wa yuraddu illa sahiba hadhal qabr, daga kowa ana iya karɓa kuma ana iya kin karɓa in banda mai wannan kabari. To wannan shimfiɗa ce akan wani kilif da na gani na wani shehin ɗariƙa Tijjaniya a wannan gari, tare da girmamawa da mutuntawa gare shi, ko ba komai ga furfurarsa. To amma ya yi raddi kuma ya kama sunana ɓaro-ɓaro, shi yasa ya zama amana ce dole sai in fito in faɗi abin da nake nufi, kuma sai in bar masu sauraro sai su yi hukunci. Ya ce ƙarya nake yi da na ce su ba sa karatun hadisi, kuma ƙarya nake yi da na ce ba sa sa mutane su je Kaulaha a madadin su je Maka da Madina. To wannan maganar ta biyu ita ba ta da buƙatar in ce komai a kanta. Maganar in je ana zuwa Kaulaha ko ba a zuwa, wannan midiya ma ta isa ta amsa wannan saƙon, ba sai ni ba. Amma magana ta ilimi to amana ce, dole in fito in faɗi me nake nufi, domin na ga da yawa waɗansu ba su ma san wai me ake nufi da ilimi ba in ana magana. Abin da da yawan waɗansu mutane suka ɗauka shi ilimi shine ka ja baƙi kawai ka fassara, wannan shine ilimi. Wannan ba shine ilimi ba. Ba inda magabata suka taɓa cewa wannan shine ilimi, in ja baƙi in fassara. In ja baƙi in fassara ne, to ƴan mushan ma malamai ne, me tatsi ne ma malam ne kenan. In dai ka ja baƙi ka fassara ne ko, duk da an ce shi ba iya jan baƙin, fassara ya iya. To ni na kasa gane ya za a yi fassara ta fito baƙi bai jawo ba. To dai ka gane a duniya ta ilimi, jan baƙi da fassara ba shine ilimi ba, sai an haɗa da wani abu, a ja baƙin a fassara daidai kuma a yi aiki, wannan shi yake ba da ilimi. Zan ɗauki littafi ɗaya daga cikin littattafan da magabata suka rubuta akan wannan kuma in kawo mana maganganu ƙila biyar ko huɗu. Hafiz Abubakar Nil Bagadadi, wanda aka fi sani da Khatibul Bagadadi, ya yi littafi, sunan littafin Iqtida'ul Ilmi Amal. Ilimi ya yi koyi da aiki, ko aiki ya mara wa ilimi baya, wannan shine yake bayuwa zuwa ga ilimi. To a cikin wannan littafi na Iqtida'ul Ilmi Al-Amal, shafi na 31, Khatibul Baghdadi yayi ta kawo maganganun magabata akan ilimi, wanne ne ilimi wanda yake amsa sunan ilimi. Na farko sai ya ce, da yana kawo ruwayoyi, ruwaya ta 19, sai ya ce an Abi Abdullahi Arrau Zabari qala, daga Abu Abdullahi Arrau Zabari ya ce man kharaja ila ilmi yuridu ilma, wanda ya tafi neman ilimi kawai dan a ce wane malam ne, ilimin kawai yake so, lam yanfa'ahu ilmu, ilimi ba zai masa amfani ba. To ilimi bai amfani ba, ka zama malami kenan? Malamai sun ce mal ilmu illa bil amal, ba a ce da kai kana da ilimi sai in kana aiki da shi. Wa man kharaja ila al ilmi yuridu al amal, amma wanda ya fita neman ilimi dan yayi aiki da shi, nafa'ahu qalilul ilmi, iliminsa ko ɗan ƙanƙani ne sai kaga yafi na masu tarin ilimin da yawa ba sa aiki da shi amfani. Amfani da ka kaddara duk wani littafi ka karanta, in baka aiki da shi, da kai da wanda bai karanta ba duk ɗaya. Allah ya kira Yahudawa da jahilai saboda ba su yi aiki da ilimi ba. Masalul ladina hummilu tawra, ya kira su kai da jaki. In ana so a kwatanta ka da jaki, in aka kwatanta ka da jaki, me ake so a ce ma? Jahili. Sai Allah ya ce masalul ladina hummilu tawrata thumma lam yahmiluha kamasalil himari. Misalin waɗanda muka ɗora musu attaura don su yi aiki da ita sai suka ƙi yin aiki da ita, kamar jakai ne, ya hamilu asfara, da ke ɗaukar manya-manyan littattafai.
To a nan Allah ba ilimi ya kore ba, Ubangiji subhanahu wataala ya ba su da ilimi ba, amma ya kira su da suna jahilai. Jahilcin su na ba wai ba su iya jan baki su fassara ba ne, na ba sa aiki da abin da suka sani ne. To wannan shine abin da muke kalubalantar ku da shi. Ai ba wai ka ja baki ka fassara shi ake buƙata ba, kai aiki da shi. Mafi munin halitta, mafi kaskancin halitta, ita Allah yake kamanta wanda baya aiki da iliminsa da ita, ko dai ya kamanta ka da jaki kamar a wannan ayar, ko ya kamanta ka da kare, karen ma mahaukacin kare. Watlu alaihim naba allazi atainahu ayatina fansalakha minha fa atba'ahu ash-shaytanu fa kana min al-ghawin walau shi'na la rafa'nahu biha walakinahu akhlada ila al-ardi wattaba'a hawahu famathaluhu kamathalil kalbi in tahmil alayhi yalhath aw tatruku yalhath. Sai Allah ya ce zalika mathalul qaumi alladhina kazzabu bi ayatina faqasusil qasasa la'allahum yatafakkarun. Idan malami baya aiki da iliminsa, to kamar kare zai zama ya ta haushi, mahaukacin kare, ka daga sanda ya haushi, baka daga ba ma ya haushi. To wannan shine magana ta farko daga cikin maganganun da zan kawo mana. Magana ta biyu har ila yau daga dai Abu Abdullahi Ar-Rauzabari ya ce wa anhu qala, daga dai Rauzabari ya ce al-ilmu mawqufun 'ala al-amali, shi ilimi ya tsayu ne akan in ana aiki da shi, ma'ana ana cewa mutum malam ne in yana aiki da me? Iliminsa. Wal amalu mawqufun 'ala al-ikhlas, shi kuma aiki baya tasiri sai an yi shi dan wa? Dan Allah da ikhlasi. Wal ikhlasu lillahi yurisul fahma anillahi azza wajal, shi kuma ikhlasi dan Allah shi yake sa ka rinka gane manufofin Allah. In tattaqullaha yaj'al lakum furqanan, in dai za ku ji tsoron Allah to shi kuma zai rinka rarrabe muku tsakanin gaskiya da ƙarya. Ruwaya ta gaba, ruwaya ta 21, ya ce an Malik ibn Dinar, daga Malik dan Dinar, kala ya ce innal abda idza talaba al-ilma lil amali, shi bawa in yana neman ilimi dan yayi aiki da shi, kassarahu ilmuhu, iliminsa zai rinka sa shi kaskantar da kai, ba wai yana fitowa yana bugan ƙirji ni ne malam ni ne kaza ba. In dai ilimi dan Allah ne kuma ilimi ne wanda ake aiki da shi, to baya sa haka. Wa idza talabahu li ghairi zalika izdada bihi fujuran wa fakhran, amma idan mutum ya nemi ilimi ba dan yayi aiki da shi ba, to sai dai ilimin ya ƙara masa fajirci kuma ya ƙara masa alfahari. Ruwaya ta gaba, ruwaya ta 23, ya ce an Huzayr ibn Uthman an Habib ibn Abd Ubaidi Ar-Rahabi qala, ya ce ta'allamul ilma wa aqaluhu, ku nemi ilimi kuma ku tsaya ku fahimta, wamtafa'u bihi, kuma ku yi amfani da shi, wala ta'allamuhu litujammilu ko litajmalu bihi, kada ku koyi ilimi dan ku rinka ado da shi. Fa innahu yushiku in tala bikum al-umr ay yutajammala bil ilmi kama yatajammalu ar-rajulu bi thawbihi, domin idan rayuwa ta tsayo tsawo da ku, za a zo lokacin da ilimi sai dai ai kwalliya da shi, a ce ni malam ne, amma babu aiki a ƙasa. Ruwaya ta 25, an Abi Ma'mar anil Hasan, daga Hasan al-Basri, Allah ya kara musu yadda ya ji kansu, kala ya ce himmatul ulama, malaman ƙwarai abin da yafi damun su ar-ri'ayatu, kula da abin da suka sani na ilimi wajen aiki. Wa himmatu sufaha, amma su wawaye abin da yafi damun su a ilimi ar-riwayatu, shine kawai su ruwaito su faɗa wa mutane, amma su ba ruwansu. Abin da wancananka suke yi. Idan ka ce da gaske kuna karanta hadisai ko kun karanta, ko a wani waje ni in naje ɗalibin ɗalibi ne, ban ma kai ɗalibin ba, amma abin da nake kalubalantar ka da shi shine kun karanta hadisan aƙida amma ba ku da aƙida. Kun karanta hadisan sallah amma ba ku iya sallah ba. Kun karanta hadisan zikirin annabi, duk ga su muna karanta, amma ba ku yin zikirin annabi, naku kuke yi. Kun karanta hadisan salati amma kun sa kafa kun shure, naku kuke yi. To me amfanin ilimin ku? Me amfanin karanta hadisan ku? Kuma mu zo mu karanta waƙi'in ma, da gasken kuna karanta hadisan? Ba gaske ba ne ba. Ba gaske ba ne ba. Ka je ka gani duk wata zawiya da ake karatun hadisi, in an zo hadisin ka ga yadda za a karanta shi, in an zo diwani kuma ka ga yadda za a yi. In diwani aka zo a nan ake shiɗewa, amma hadisi ba sa shiɗewa. In diwani aka zo a nan suke shauƙi, amma hadisai suke karanta ba sa shauƙi.
Bal ma su a wajensu yanzu in ka fi ƙwarancewa wajen fassara diwani kai ne malam, wanda ya iya hadisi ba malam ba ne ba. Mu ko falillahi alhamdu, a cikin mu akwai daktocin hadisi har da profesosinsa. Falillahi alhamdu, a ƙasar Hausa ban sani ba, amma a cikin mu Ahlus sunna aka samu wanda duk littattafan hadisai kai har wanda baka taɓa jin sunansa ba ya karantar, shine Dr. Ahmad. Har Musnad Darami, ba maganar kutubus sitta ake ba. Dr. Ahmad sai da ya karanta duk littattafan hadisin da ake takama da su, kuma duk suna nan record, har da ya shiga masanid Sunan Darami, ya karanta Sharhu Sunna, ya duk waɗannan. Kuma wannan karatun da malamanmu suka yi shi ne ya gadar da mutane suka fahimci addini yau. Amma ku naku me ya gadarwa da al'umma a yau? Malam Abubakar Gumi, Allah ya ji kansa da rahama, kullum abin da yake faɗa kan ya fara karatun Bukhari, karatun hadisi da aiki da shi, shi ke kawo zaman lafiya ga ƙasa. Da karantarwar Ahlus sunna mutane suka iya sallah. Da karantarwar Ahlus sunna na hadisan aƙida mutane suka daina shirka. Amma ku kuna karantar da hadisan da layunku a jikinku, kuna camfe-camfenku, kuna roƙon wasu ba Allah ba, kuma a hakan zaka ce kun iya hadisi ko kuna karanta shi? Wani hadisin tukuna nawa kuke karantawa bai abin tambaya?
Ba da lada.
Ruwaya ta 26 daga Aliyu ibn Abi Talib, Allah ya kara masa yadda. Kala Sayyidina Ali ya ce, hatafa ilmu bil amal, ilimi yana kirawo aiki ne su haɗu su tafi tare. Fa in ajabahu, in aikin ya amsa masa to sai abin ya tabbata. Wa illa, in aiki bai biyo bayan ilimi ba, irtahala, ilimin ma tafiya yake yi. Abin nufi shine, wallahi duk malami in ya kai Bal'amu ɗan Ba'ura, wanda wasu a ƙaryarsu suka ce shi kallon ma Lauhil Mahfuz yake yayi fatawa, in kana tusar wasulla da haruffa, in kana magana kana aman haruffa da babbaƙu, wallahi in baka aiki da iliminka, Allah wulaƙanta ka zai, tarihi zai mai da kai, tarihi zai mai da kai. Imamu Shafi'i ya ce, al-ilmu yarfa'u baitan la imada lahu wal jahlu yahdumu baital izzi wa sharafi. Abin da yake nufi da al-ilm, yana nufin ilimi na aiki, shi yake daga darajar gidan da ba wanda ya san shi. Amma ilimin da ba aiki shi jahilci ne, ko an san gidan baje shi yake yi. Yanzu ka kalli tarihin manya-manyan gidaje da da aka san su da ilimin, yau me suka zama? Tarihi fa ja'alnahum ahadith. Gidajen da ba a san su da ilimi ba, amma da 'yan gidan suka riƙi ilimin na gaske da aiki, sai suka ɗaga aka san su. To wannan ita ce ka'ida. Amma kai ta kumfar bakin ku ne kaza, ku kun san kaza, a da kenan. Amma tun da kuka saki daidai kuka koma kame kame, shikenan sai Allah ya bakku. Mun yadda a da 'yan ɗariƙar Tijjaniya su suke ƙabalu, suka karanta hadisan ƙabalu, suka yi ƙabalu, aka yi ta gwagwarmaya da su akan ƙabalu. Su suke ɗage wando, suka karanta hadisan ɗaga wando, suka tsaye wa ɗage wando. Su suke aje gemu, suka karanta hadisan gemu, suka tsayar da gemu. Su suka yaƙi bid'ar kar addu'a bayan sallah ta jam'i, ba sadaka bakwai, ba sadaka uku, duk ta 40 fidda'u. Amma yanzu wannan maganar da muke a kanta suke? Ba a kanta suke ba, sun sake ta tuntuni. Yanzu ɗan ɗariƙar Tijjaniya ne zaka ji yana zagin gemu, yana zagin ɗage wando, sallan ma bai iya ba. To yanzu wannan shi ake magana a yau? Izabtakharta bi aba'in lahum sharafun qulna sadaqta walakin bi'sa ma waladu. In ka ce ku ne, ku ne, iyayenku su ne, sai mu ce kayi gaskiya, amma albasa ba ta yi halin ruwa ba. Kun saki hanya, shi yasa yau kuke ta baya, kuke ta baya, kuke ta baya. Kuma wannan ƙalubale ne muke faɗa a kanmu da kanku da kowa ma. Wannan ita ce ka'idar ɗaukaka. Ka tsaye wa gaskiya, ka yi ilimi, ka yi aiki da shi daidai gwargwado, to Allah shi kuma shi yake aikinsa. Amma matuƙar ka mai da iliminka na cin abinci, ba a ganin ku sai in taron addu'a ce.
Amma ku sanya lasifikoki ku karantar da mutane, ku fahimtar da su addini, ba wannan ba shine damuwar ku ba. Idan bukukuwa ne wanda za a yi contribution a tara kuɗi, wannan har kwana kuke yi kuna yi. In wannan ne har yanzu ba ma ja da ku, kuna wannan. Amma abin da muke cewa shine kun sauka kun daina karantar da mutane addini, hadisai kun mai da su tarihi. In ana karanta hadisan annabi sai ka ji kamar tarihi ake, ba wai karatu ne ake dan ai aiki ba, an taɓa yi ne. Ba kwa nuna wa mutane abin nan fa aikatawa ake so ku yi yanzu. To wannan shine sirrin da ya ja muku koma baya. Kuma ina ma dai a ce ku daina, ina ma dai ku koma asalinku, ina ma dai jajirce wannan da aka san ku da ita a da akan sunna ta gemu, ta ɗage wando, ta ƙabalu, ta yaƙar dukkanin abin da bai tabbata ba daga annabi, ina ma a kansa kuke. Wallahi da shine ɗaukaka ku take nan, kuma da shine malinta ku take nan, da shine har yanzu za mu rinka kallon ka ire-iren ka a matsayin malamai. Amma tuntuni muka gane ire-iren ka dai ba malamai ba ne ba. A wannan tsarin da ake tafiya kai ba malamai ba ne ba, sai dai fa in an canja. Idan na ce kuma ba malam ba, ina nufin ba wai wanda ba zai iya jan baki ya fassara ba. Za ka iya jan baki ka fassara, amma to da ka fassara mai fassara ta ce kuma mai kai da ita? Wannan shine magana, wannan shine abin da nake so in isar da shi na sako, tare da girmamawa, tare da mutuntawa ga dukkanin mai girma da mutunci. Ka'ida ce ta addini, haka ta gada, dole in ka faɗa sai an faɗa. Ni kaga ban faɗi suna ba, duk wanda ya ce wani ne, kai ka fahimta, kai ka faɗa, amma dai ni na san saƙon ya je, na san ya je kuma na san zai je. Da haka zaƙaƙuranci da dagewa akan gaskiya ake yi, ba akan al'ada ko mun gada ko mun tarar iyayenmu suna yi ba. A'a, a'a, akan abin da Allah ya ce, annabi ya ce, abin da hujja ta tabbatar, to wannan shine daidai ko mun ƙarancin masu yi. Wanda kuma ba haka ba shine kuskure ko mun yawancin masu yin sa. Allah madaukakin sarki ka nuna mana gaskiya ka ba mu ikon binta, ka nuna mana ƙarya ka ba mu ikon nisantarta. Allah madaukakin sarki ka kare mu daga bin son zuciya. Magana ta ƙarshe ta Fudailu dan Iyad da zan cike da ita saboda muhimmancinta. Fudailu dan Iyad ya ce la yazalu alimu jahilan, malami ba zai taɓa gushewa ba ana kiransa da suna jahili bima alima, duk da ya san abin, hatta ya amala bihi, sai in yana aiki da shi. Wannan ita ce raba gaddama, ita ce raba gaddama. Wannan magana ba ni na faɗa ba, karanto ta ne a littafi. Kai ma karanto daga littafi kishiyar abin da na faɗa. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu. Akwai takaddu na addu'o'i, akwai addu'a mai muhimmanci da wani ɗan uwa ya roƙa daga wajen mu cikin ƴan uwan da suke gina mana masallaci a garin Bagwai, ba tare da na kama sunansa ba, wanda shi ya fara aje miliyan 1 wacce za a fara aikin da ita, dan ya ce kar mu faɗi suna. Ya gamu da cin amana irin na zamani, yana a yanzu in ba dawowa ba yana ƙasar China. Ya ce wanda suke turawa kuɗi don ya musu siyayya sun tura masa da kuɗi masu nauyi, kuma sun neme shi sun rasa. To muna roƙon Allah subhanahu wataala da sunayensa kyawawa da sifofinsa maɗaukaka, Allah Maɗaukakin sarki ya dawo musu da dukiyarsu, ya tona asirin wannan maha'inci, kuma Allah kada ya bashi ikon ya zalunce su. Allah kuma ya tsare su da dukkanin ire-irensu daga dukkanin wata fitina da sharri na dukiya da sharri na maha'inta. Allah Maɗaukakin sarki ya buɗe musu ƙofofin alkhairi da ƙofofin arziki da dukkanin al'umma musulmi ma baki ɗaya. Sannan akwai masu neman addu'o'i mabambanta, to muna roƙon Allah da sunayensa kyawawa da sifofinsa maɗaukaka, Allah ka biya dukkanin buƙatunmu na alkhairi, dukkan damuwoyinmu Allah Maɗaukakin sarki ka yaye mana. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.